Hausa.
Ba musu kuma ba.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na zayyana muku kafin mu tafi hutun rabin lokaci, wanda ya ta kawo tsaikon dawo mu bisa da wasu dalilai na na'uro daga samu matsala, ta da fatan za a gafarce mu. Na bayyana muku cewa a cikin shirin namu yau muna tare da wato a shi wato a Muhammad Waziri wato Bello, wanda shi wato kusan mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, wanda yake a yau cikin shirin namu za mu tuba wanda shafi siyasar 2023 ne, tare da wato irin wasu matsaloli da har yanzu su jam'iyyu sun gagara sanin matsayinsu dangane da waɗanda su ɗauka a matsayin wato mataimaka wanda su tsaya yin takara ɗin tare. Ranka ne da barka da shigowa.
Ya barka dai.
To sannu. Idan muka kalli siyasar Najeriya, musamman a yanzu da ake cikin kusan a tukunyar siyasa din ta ɗau zafi, ta tafasa, wasu magi da gishiri suna zuwa suna sakawa, wanda kuma idan ka dubi ga zaɓuɓɓukan shekara ta 2023 suna ta shigowa, wanda idan muka duba zaɓuɓɓukan da suka gabata a wanda aka yi a nan Ekiti a kwanakin baya, wanda jam'iyyar APC ta lashe, kuma jam'iyyar SDP ta zo ta biyu, wanda jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar adawa ta PDP, ta zo ta uku. Sannan kuma akwai zaɓen Osun wanda za a yi shi a ranar 9 ga wannan wata da muke ciki. To idan ka kalli za wato kusan siyasar a yanzu, me za ka iya cewa dangane da yanzu yadda ake ta kowace jam'iyya ta riga tana ta tuntuban waɗanda ya kamata ta tuntuɓa, tana kuma shirye-shiryenta domin tunkarar babban zaɓe?
Eh, alhamdulillah. Wato a taƙaice dai ina so, kamar yadda ka yake magana, wannan abubuwa da suke ta tasowa, ka san yanzu shi wato kundin tsarin mulkin da muke amfani da shi, musamman na ɓangaren siyasa, wanda yake shine Electoral Act, ya dan samu garan bawul da aka masa, wanda yake ya kawo canje-canje sabanin yadda aka saba amfani da shi a shekarun baya. Saboda haka daga ita kanta hukumar zaɓe zuwa su kansu jam'iyyu zuwa 'yan siyasa gaba ɗaya, wannan wani sabon tsari ne da sabon dokoki, sababbin dokoki wanda suka saba irin na da. Saboda haka dole ne ba za ka rasa 'yan kurakurai da kuma rashin da wato alamu da yake nuna cewa ba a saba ba ko kuma ba a tsammanta ba. Saboda kaga shi kansa wato shugaban kasa, kafin ya sa hannu akan shi sabon Electoral Act din, sai da ya zo gab da dab na lokacin da zai iya zai zamanto in bai yi ba lokacin ya salwance, sannan ya yi. Saboda haka lallai muna ganin al'umma da kuma ita kanta hukumar da kuma 'yan siyasa gaba ɗaya suna ganin sababbin tsarika. Yawwa, saboda haka dole ne ka ga wasu abubuwa wanda yake ba mu saba gani ba.
Na'am. To idan ka kalli wannan, ya kake kallon yadda shi wannan dokan zaɓe zai taimaka wajen kawo gyare-gyare a zaɓukan bana?
Eh to, ina gani na kyauta zaton cewa abu ne wanda yake 'yan majalisu daga ɓangaren wato majalisar dattijai zuwa majalisar tarayya, abu ne wanda yake mutane sun yi, an yi shawarwari daga kan matakin jihohi, daga kan matakin jihohi zuwa har zuwa matakin wato ita majalisar tarayya. An tattauna akan abubuwan da suke faruwa. An tattauna akan abubuwan da suke faruwa, kuma an auna an ga me ina ne ake samun matsaloli, kuma gwargwadon iko an yi ƙoƙarin a magance wa'annan matsaloli. Abubuwa ne wanda yake ba lokaci ɗaya ba. Shi dama sha'ani na demokradiyya, ko a irin ƙasashen da suka ci gaba, ba abu ne na lokaci da ake kai gaci a ce duk komai ya saitu yadda ya kamata ba. A hankali a hankali ne, sannan har a kai ga wato lokacin da zai zamanto komai ya daidaita yadda ya kamata.
Na'am, idan muka duba jam'iyyar APC, wato jam'iyya mai mulki, wanda ɗan takaranta wato Bola Ahmed Tinubu, wato wanda aka fi sani da Jagaban, wanda zuwa yanzu kusan ha yanzu mutane ba su san matsayinsu ba, domin dan mataimaki da aka tura wa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta, an ce shi wannan Kabiru Masari daga jihar Katsina na wucin gadi aka ɗauke shi, wanda zuwa yanzu kenan a nan gaba ana ganin cewa za a kawo Wani wanda za a musanya shi da shi Kabiru Masari. Hakanan wasu jam'iyyu guda biyu, wanda jam'iyyar adawa, babban jam'iyyar adawa ta wato PDP, wanda ɗan takarar da shine Alhaji Atiku Abubakar, su kaɗai ne kawai wanda suka tsaye da matsayarsu cewar suka ɗauki matsayin wannan ɗan takarar da ba tare da za a musanya shi ba. Ya kake kallon wannan kiki kakarin da kuma cece kuce ɗin da ya gagara zuwa ya ƙare, sai dai ta cewa wai wai ana tsammanin wani, ana tsammanin wani?
To kamar yadda na gaya maka, kaga sakamakon wato shi tsarin wannan kundi wanda yake ba a saba da shi ba, kaga duk da su jam'iyyar adawa sun yi sun canza, sun wato gabatar da waye mataimakin su, amma kaga ai ba abubuwan da suke biyo baya kanta a jam'iyyar wurin maganar shi zaɓen da aka yi din, saboda sun riga sun yanke hukunci, amma kuma an bar baya da kura saboda akwai korafe-korafe daga manyan 'yan takarkaru wadda suka nemi su ita kanta wannan kujera ta mataimakin shugaban kasa ko mataimakin dan takarar shugaban kasa ita jam'iyyar. Kaga an bar baya da kura. To gujewa irin yanayi irin wannan tsari shine ya sa sauran jam'iyyu suke taka tsantsan, kuma har lokaci ya zo ya kure. Saboda haka suka ce to bari su zo su mika wayannan sunaye na wucin gadi kafin su ƙara tattaunawa, su ƙara shawarwari da wato kafin su yanke hukunci. Saboda haka abinda muke saurare kenan, mu ga meye ne shawarwarin su za su haifar.
Na'am, to idan ka dubi jam'iyyar adawa, kusan ma iya cewa tana tsaka mai wuya. Na tsaka mai wuya din kuma shine har yanzu kama ana ganin cewar shi dan takaran, wato Alhaji Atiku Abubakar, yana fuskantar wani barazana daga kudancin ƙasar nan, wanda ko Fani Kayode da ya fito ya yi maganar cewar ya kamata a ce wato mulkin nan dama a ce dan kudu ne yake, kuma jam'iyyar adawa ta PDP sai ta ɗauka sai ta bawa shi dan arewacin Najeriya, wanda ana ganin cewar da ya zo ɗaukan mataimaki ana tsammanin zai ɗauki wanda ya zo na biyu, shi wato Nyesom Wike, sai kuma ba a ɗauke shi ba, aka je aka ɗauko gwamnan shi Delta, wato Okowa. Ya kake kallon wannan al'amari da cece kucin da ake ta da ake ganin cewa akwai wasu 'yan baraka da wasu 'yan saɓana a cikin jam'iyyar ta PDP?
To wato ita harka ta demokradiyya harka ce ba ta karfa karfa ba, harka ce ta jawo hankali, harka ce ta wato gamsarwa, ka gamsar da mutum da bayanai da irin tsare-tsaren da zaka zo da su, su ne sukan iya ba wa mutum wato nasara wurin jawo hankalin al'umma na su zaɓe shi. Shi dai kundin tsarin mulkinmu bai yarda da cewa wai dole sai an yi karɓa-karɓa a wurin tsarin wato mulki ba na shugabancin ƙasa ko na duk wani mataki ma. Babu wani maganin karɓa-karɓa, abu ne da ake yi bisa masalaha da fuskantar juna. To amma duk inda aka ce mutum ya zo ya yi karfa karfa ya nuna cewa wai dole sai ya yi, sai kaga ana iya samun matsala. To abin da ya faru kenan a PDP. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda yake shi wato dan takararsu Alhaji Atiku Abubakar yana yin takara a wannan jam'iyya tun shi yana takarar shugaban kasa ma tun 1993 yake takarar shugaban kasa. Saboda haka ya jima yana yin wannan abu, kuma a matsayinsa na wato dattijo a wannan jam'iyya, kuma yana da ra'ayin wannan takara, kuma doka bata hana shi ba. Ban ga dalilin da ya sa wani zai iya cewa saboda kawai yanayi na yadda yake ganin abubuwa sun kasance ba, yawwa, ko bambancin ra'ayi, ko kuma saboda wani yanki da ka fito a ce an hana ka.
Ba ka gani haka din zai zama masa ƙalubale?
A zai iya zama ƙalubale, to amma ai sai da suka buga a matakin jam'iyya, aka zo aka yi muhawara akan abun, sannan aka yanke cewa kowa zai iya yin takara. Kuma akwai hujjoji da yawa da suka yi amfani da su wurin tabbatar da cewa hakan ya yi tasiri. Misali, kamar lokacin da shugaban kasa wadda ya Jonathan, Goodluck Jonathan, lokacin da ya gama wato wa'adin shugabancin da suka fara da marigayi shugaban kasa Umaru Yar'adua, kaga ya zo ya dora akan wannan, ya ƙara yin shekara 4, kuma har ma ya nemi ya ƙara dora ba, Allah bai bashi nasara ba. Saboda haka ai ya zarce shekarun da ya kamata ya yi, saboda kaga dan kudu ya yi shekara 8 yana mulki zamanin Obasanjo, kuma bayan ya gama sannan Jonathan ya zo ya yi shekara 2 ya ƙara sabon mulkin su da shi da Umaru, sannan ya ƙara wata shekara 4, kaga shekara 6 kenan, ka da wata shekara 8, kaga ana maganan shekara nawa kenan? Shekara 14. Wadda yake kuma in ana magana ne yanzu, ita jam'iyyar PDP dan takararta ko kuma shugaban ƙasanta na ƙarshe ai dan kudu ne. Saboda haka wani yana daga cikin hujjoji da ita jam'iyyar PDP ta amfani da shi wurin wato daƙile wancan manufa na magana cewa sai mulki ya koma kudu, saboda shugaba Buhari wadda yake mulki a yanzu na shugabar na jam'iyyar APC dan arewa ne. Yawwa, to amma kaga a matakin su na jam'iyya sun yi muhawara akan abun kuma sun yi nasara. Su mutanen arewa wadda suke takarar shugaban kasa a wannan lokaci sun yi nasara akan wayancan abokan aikinsu na kudu Na wadda suka dage akan cewa sai dan kudu ya zama shugaban kasa.
'Yan Najeriya, daga lokacin da aka zo aka yi zaɓukan fidda gwani, wanda kuma ta tabbata cewar dukkanin jam'iyyu sun fitar da gwanayensu da zakakuran da suke ganin cewar za su iya tsaya musu domin fito musu da wato tsaya musu a matsayin 'yan takara. A jam'iyyar ta mai mulki, jam'iyyar APC, akwai Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma a jam'iyyar hamayya ta PDP akwai wato shi Alhaji Atiku Abubakar, akwai NNPP wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai irin SDP, akwai irin su Prince Adebayo Adewale, akwai irin su Labour Party wato shi Peter Obi. Waɗannan 'yan Najeriya kullum suna cewa su sun gaji da mulkin waɗanda suke shekarunsu sun haura 60, wanda kuma zuwa yanzu idan ka kalli duka 'yan takarkari din, kusan waɗanda suke gaba-gaba a jam'iyyu din za ka ga akwai Atiku Abubakar, akwai kuma shi Bola Ahmed Tinubu, wanda ana ganin cewar ba ka ganin wato shekarunsu ya zai zama cewar 'yan Najeriya sun guje ma zaɓensu a wannan karon.
To, wannan ra'ayi ne na mutane, kuma ba za ka iya hana mutane da suke da ra'ayi su yi su aiwatar da ra'ayinsu ba, shine demokradiyya. Amma kuma kamar yadda su suke ganin haka, akwai kuma miliyoyi, dubunnai ko miliyoyi da su kuma suke ganin sabanin haka. Saboda wato ainihin shekara 60 a rayuwa na dan adam, ai ba wani ma ka gan shi dan shekara 60 din sai ka ɗauka dan shekara 40 da wani abu ne. Wurin saboda lafiya da kuzari da kuma abin nan, wato nagarta na rayuwar duniya. Saboda haka ni a gani na bana daga cikin irin wanda suke tunanin cewa mutum da ya shawara shekara 60 ba zai iya mulki ba. Kuma magana ne na maganar ƙuruciya ko wani abu, mun ga mutane wanda yake matasa ne wanda suka samu daman mulki kuma ba su kyautata wa al'ummarsu ba, sun yi babakere da dukiya al'umma da baitar malin jama'a duk da shekarun nasu, ƙarancin shekarun nasu. Yawa kuma kamar yadda muka sani, duk inda aka ce mutum dattijo ne, ana sa ran cewa ba mamaki shekarunsa za su iya sa shi ya yi tunanin cewa to rayuwar nan mai ma ya rage a rayuwar nan ne. Sannan kuma zai rage son duniya, zai zama zai kasance mutumin da yake mai yiwuwa yana da rangwamen son duniya kamar yadda su matasa su kasance. Yawa kuma yadda zai yana tunanin cewa fa duniyan nan ya kusa mutuwa, mai yawa tunda an fi kyautata zaton mutuwa ga wanda ya shekarunsa suka ja akan wanda yake matashi, duk da ita duniya ita mutuwa bata san wannan ba, amma dai mafi yawanci akan kyautata, akan sa ran cewa wanda suka fi shekaru su ne suka kamu da rashin lafiya da sauransu da abubuwa makamancin haka. Saboda haka da kuma sannan kuma shi kansa wato shi aka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsauni ya hanga ba zai hango ba. Saboda haka duk wayannan ka gani sun zame mun hujja na cewa ba lallai ba ne wai shekarun mutum shine zai iya hana shi yin mulki. Dama kawai inda ake gudun shekarun, idan ya zo da lalura ta rashin lafiya wanda yake mutum ba zai iya tantance abubuwan da ake kawo masa ba, ko kuma ba zai iya gudanar da mulkin ba kamar yadda ake buƙata, to shine zai iya zama matsala.
A matsayinka na mai sharhi akan al'amuran da kullum, musamman ma akan shi siyasa din, wanda yake kai mai sharhi ne akan al'amuran siyasa, idan ka kalli wato shi Bola Ahmed Tinubu, wanda idan ka dubi shekarunsa da kuma kusancinsa da shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma kasancewarsa a jam'iyyar na mai mulki ta APC, wanda ana ganin cewa idan ya karɓi mulki an ji ana cewa zai daura daga inda Buhari ya tsaya. Shi kuma shin kana ganin a yanzu menene babban bukatan 'yan Najeriya? Ana bukatan a samu wanda zai canza fasalin wato mulki, zai canza yanayin mulkin ƙasar nan, ko kuma zai canza wasu fasali na wasu ababe da ake yadda ake gudanar da su, ko kuma za a kawo sababbin dokoki ne ko tsare-tsare, ko kuma kana ganin cewa ya kamata a tafi akan jadawalin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo?
Wato kasan ita matsala idan ta tasu idan matsala ta yi taru ta yi yawa. Ka gane, aka ce idan dambu yana da yawa baya jin mai. To gaskiya tsakani da Allah, ni ba wai magoyin bayan shugaba Muhammadu Buhari ba ne ko ina masa wani, ina kare shi ko kuma wani abu makamancin haka, amma abin da nake son faɗa shine gaskiya matsalolin da ƙasar nan take tattare da su kafin Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa suna da matuƙar yawa, kuma ba abu ne wanda yake kawai lokaci guda ba za a shafe su. Idan ka tara wannan wurin, sai ka ga wani abun ya sake bullo a wannan ɓangaren. Duk da dai akwai abubuwa da muke sa ran cewa gwamnati a matsayinta na gwamnati za ta yi, amma kar ka manta ita kanta gwamnatin tana fama da ƙalubale na wurin maganan kuɗaɗe da sauransu da wato tattalin arziki da ke shafar ƙasashen duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba. Saboda haka magance al'amura da magance matsaloli lalle ba ƙaramin abu ba ne, kuma yadda yake buƙatar jajirtaccen mutum wanda yake san abin da yake yi. Saboda haka Ba za a iya cewa wai ka ce wai duk abubuwan da Muhammadu Buhari yake yi ba, ko kuma gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari suke yi ba daidai ba ne, ko kuma ba sa buƙatar a ƙarasa su. Dole abubuwan da suke buƙata, duk wani abun da aka fara an na alheri ne, yana bukatan a ƙarasa shi.
Yanzu kamar menene idan muka kalla a cikin mulkin nan wanda kake ganin cewa ya kamata a ce duk wanda ya zo shi ya ɗaura kan inda Buhari ya tsaya?
Kaga kamar misali akan maganan wato noma da wato kamar yanzu maganar shinkafar nan da sauran kayan abinci. Kaga gwamnatin nan gwargwado ta yi nasara wurin kawo gwargwado, ba zan iya cewa dogaro da kai ba na wurin maganan shinkafa, amma dai kashi 50 zuwa fiye da haka na ainihin shinkafar da muke amfani da ta a ƙasar nan yanzu, ko fiye da zai iya kai ma kashi 70 na shinkafar da muke amfani da ita a ƙasar nan, muna noma ta a ƙasar nan, kuma muna gyara ta, muna cashe ta a nan ƙasar. A kamfaninnika da yawa sun fito, sun zo yanzu an kirkiro kamfaninnika da yawa a arewa da kudu wanda suke aikin shinkafa. 'Yan manoma da yawa manya sun shiga cikin harkar shinkafar nan, wadda yake har ƙasashen waje irin su Thailand, wadda da daga can muke shigo da shinkafar nan, sai da suka zo suka yi kuka. A dalilin haka ma su kansu tattalin arzikin ƙasashen su ya yi ƙasa. To kaga abu ne da yake yana da kyau, amma mai yiwuwa lokacin da aka ɗauke wannan matakin ba a ɗauke shi, akwai wasu matakai da ya kamata a ɗauka na a gwamnatance da ba a ɗauke su ba. To amma alhamdulillahi ga inda muke yanzu. Yau aka samu wata sabuwar gwamnati da ta zo ta ƙara jajircewa akan maganar noman nan na shinkafa da sauran kayan masarufi, ko kuma su a misali kamar su abin nan kayan abinci, su masara ɗin nan, su alkama da ake noma, wadda yake ita banki, babban bankin ƙasa wato CBN kenan, tana ba da tallafi wa manoma da gwamnatocin jihohi da manyan 'yan kasuwa da za a tabbatar da wayan abubuwan. Kaga abu ne da yake ba zan ce ya kamata a ce an yanke shi ba, wanda yake tana yiwuwa idan wata gwamnati ce ta zo ko ta adawa, ba mamaki ta ce ita ta rufe wannan fejin, za ta fara nata sabo daban. Wanda yake in ta za ta fara nata sabo daban, kaga sai an faro shi daga tushe. Wanda yake idan wannan kuma misali za a ci gaba ne, kaga sai dai a dora.
Na'am. To ba ka ganin cewar kaman mulkin shugaban kasa Muhammadu Buhari tamkar wato rijiya ne ta ba da ruwa guga ya hana, wanda ake zargin wasu makusantansa da hana ruwa gudu, da kuma idan ka duba za ga cewar musamman harkar matsalar tsaro da ta'azzara a ƙasar nan, yawanci an zargi wannan gwamnati da rashin tabuka abun a zo a gani?
Gaskiya ne. Wato shi matsalar tsaro, gwamnati kamar yadda shugaba yake yawan nuna shi dai, wato ni a nawa fahimtar shi ne, shi inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya gaza a wurin maganar tsaro shine rashin wato hukuntar da wanda suke riƙe da alhakin ayyukan nan. Misali a ce yau in kai ne chief of army staff, ya kamata cin aka samu wata baraka, ko kuma yau kai ne IG na 'yan sanda, aka samu wata baraka a wurin maganar aikinka, nan da nan ya kamata ka nuna ka fitar da su daga wannan kujera, ka ɗauko wani ya yi. Saboda haka yin haka kaga zai iya kawowa duk wanda yake kan aikin nan ba zai riƙa sakin jiki yana aikin kamar yadda ya ga dama ba. Dole ne ya zama to koyaushe yana kan kafafuwarsa, yana tabbatar da cewa aikin ne yana aiwatar da shi yadda ya kamata.
Baka tunanin cewar ƙananan 'yan sanda da ƙananan sojoji kurata duk suna kuka da cewar watakila akwai allowance da ba sa samu, sannan kuma akwai ƙarancin makamai a hannun su hukumomin tsaro?
A maganar makamai kam dai gaskiya a nan kurkusa ina gani an jima ba a samu gwamnatin da ta yi cefanen kayan makamai kamar yadda wannan gwamnatin take yi ba. A wurin sayan kayan makaman nan akwai ƙalubale da yawa da ake samu, wadda ita gwamnatin take samun ƙalubale wurin, misali idan ta je wurin ƙasashen da suka ci gaba wurin sayan wannan makaman, sukan zo musu da kabili da ba'adi kala-kala na magana cewa ba sa bin wato hakkin dan adam da sauransu, suna kashe mutane, ko kuma ana zuwa ana wasu abubuwa, kashe-kashen da ake yi, ko misali mutanen da ake kama wanda maybe ba a yanke musu hukunci, ana aiwatar da ba tare da an je kotu ba, ana aiwatar da hukunci a kansu. To a dalilan irin wannan sai kaga mun je da kuɗin mu muna so mu sayi kayan aikin nan, amma sai kaga ba a samu. Saboda haka wannan yana iya zama ƙalubale. Amma magana ta gaskiya shine rashin hukunta su jami'an da suke tafiyar da wannan ayyuka shi kansa yana kawo koma baya a wurin abubuwan da ake yi na maganar tsaro. Amma duk inda za ka je a duniya ka samu ƙasa da ke take da yawan mutanen da ba su yi makaranta ba, ko kuma da ba su da ayyukan yi, ko.
Ko kuma da suke zaune kawai zaune gari banza, da kuma irin hauhawan farashi na abubuwan da suke tafiya na kayan rayuwa, na kayan masarufi, dole ne za ka samu irin wannan rashin tsaron.
To amma kuma ana zargi ta wannan gwamnati tunda ta hau, wato kusan zuwa yanzu shekara 7 da wasu watanni, ana ganin cewa ba ɗauki ma'aikata ba. Duka ma'aikatu akwai wanda suka mutu, akwai wanda suka yi ritaya, amma har yanzu shiru kake ji. Ko me ya kawo haka ne?
To ai shi ɗaukan ma'aikatan gwamnati ba shine ba kawai. In fact, magana ta gaskiya, idan da za a tsaya a tantance, ita kanta gwamnatin tarayya tana buƙatar ma ta rage ma'aikata, saboda da yawa ma'aikatan da suke zaune suna ayyukan nan na gwamnati, da yawa kawai zaman kashe wando ne, ba wani aikin suke ba, ko kuma aikin da suke ma baya da wani tasiri. Amma magana shine a kirkiro wa mutane hanyoyi da za su iya kirkiro ayyuka wa kansu. Ba lallai sai aikin gwamnati ba. Shi aiki dole aka ce kayi makarantar boko, ai ba ce aka dole shi kenan sai dai kai aikin gwamnati ba. Akwai hanyoyi idan tattalin arzikin ƙasa yana tafiya yadda ya kamata, akwai wutan lantarki, akwai hanyoyi da mutane, misali kamar gona haka, misali akwai taki, dan yau ka ce yau harkar gona kake so ka yi, zaka iya samun taki a farashi mai rahusa, ko kuma akwai hanyoyi na yadda za ka yi kai rayuwa, akwai business kala-kala, ba lallai sai akwai kuma wato ɓangaren da ba na gwamnati ba, wanda yake su ma idan har tattalin arzikin yana da kyau za su ɗauki ma'aikata. Saboda haka ba wai maganan ɗiban ma'aikatan gwamnati shine abin da ake so Eh, ba shine maslaha ba.
maslaha ba.
A dai gyara tattalin arzikin ƙasa yadda mutane za su zo su saka kuɗaɗensu ba tare da tashin hankali ba, su saka kuɗinsu gaba gadi, sun san cewa idan suka saka wannan kuɗaɗe ba za su asarar kuɗaɗensu ba. Duk inda suka haka suka kafa masana'antu, dole a ɗauki mutane, tunda ba aljanu ne za su zo su yi aikin ba, mutane ne ake buƙata su.
To amma kuma akwai batun magana wutar lantarki da kai magana a cikin jawabin ka yanzu, wanda har yanzu shi ma shekara da shekaru kusan dan Najeriya bai san da wato yanzu, don ko yaron da aka haifa daga safe zuwa dare ya san cewa an ɗauke wuta a wani yanki din.
Sosai kuwa. Wannan ƙalubale ne babba da muke fama da shi a ƙasar nan, wanda yake gaskiya ba ni da masaniya a kansa. Abu ne da muka sani cewa A wannan tabbas gazawa ce.
amma ba a gani abin gazawar gwamnati ne?
Gazawa ce ba karama ba. Saboda ya kamata a ce a halin da muke ciki yanzu da irin kuɗaɗen da aka narka a cikin wannan harka ta wato maganar wuta, ya kamata a ce mun wuce inda muke a yanzu.
Na'am. To a bari ka, ina ganin lokaci yayi da za mu je hutu rabin lokaci, amma kafin mu tafi din, idan ka dubi ɓangaren abin shafi gwamnatin ita wato jam'iyyar a hamayya ta PDP, wato idan ka dubi jam'iyya din da kuma yadda take cewa za ta daura wato Najeriya, tana ganin cewa ita jam'iyyar ita mai mulki tana cewa ta gado duk wasu matsaloli ne daga jam'iyyar PDP. Ita ko jam'iyyar da take cewa tunda dai ta ba wa APC ta yi nata har shekara 8 ta gagara gyara, to su ba su kayan su, so su gyara kayan su. Me kake iya kallo a wajen?
A wannan magana ne kawai na 'yan siyasa, amma magana ta gaskiya, ita barna idan aka yi ta, gyara yana da wahala. Magana barna wai kuma ni ba zan ce ni bana daga cikin wadda za su dora wa duk matsalolin Najeriya akan jam'iyyar da ta shiɗe, jam'iyyar amin gwamnatin da ta shiɗe na PDP ba. Suna duk sun ba da gudunmawa mai yawa, saboda sun shekara 16 a jere ba tare da katsewa ba suna mulki. Saboda haka dole ne za su ɗauki babban kaso a cikin matsalolin. Amma matsalolin Najeriya da abubuwan da suke faruwa a Najeriya ya ɗauko tushe tun daga lokacin da aka kafa ƙasar nan da gwamnatocin da suka biyo baya, tun daga zamanin su Tafawa Balewa har zuwa zamanin sojoji, da abin da ya kawo har zuwa lokacin da aka fara demokradiyya ta ɗore. Ka gane ko? Akwai matsaloli da kuma gazawa na shugabanni a matakai daban-daban wadda yake shi ya haifar da abin da muke ciki a yanzu.
Na'am. To ina
ba za ka ɗau mutum ɗaya ka ɗora masa laifin nan ba.
Na'am. To da wannan gaba din za mu je hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ya idan kuna biye da mu, kun dai ji yanda tattaunawa namu take kasancewa da Waziri Bello, wato a cikin shirin namu na siyasar mu kun dai ji ababe da muka tattauna daban-daban a cikin harkokin da ya da al'amuran yau da kullum, kama daga jam'iyyar da kuma jam'iyyar ta APC da kuma salon shugabancin shi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Da wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ɗara gami da baku dama kuma ku shigo cikin shirin domin tofa naku albarkacin bakin da kuma bayyana naku ra'ayoyi. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna tare da Muhammad Waziri Bello. Barkanmu da dawowa, ranka daɗe.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, kafin mu tafi mun tattauna wasu matsaloli daban-daban dangane da abin shafi wato salon mulkin shugaban kasa Muhammadu Buhari, inda mun tafi hutu ne a kan gaban da muke magana dangane da yadda ita jam'iyyar a mai mulki take cewa ta gado duk wayannan matsaloli ne daga jam'iyyar adawa, wanda ita kuma jam'iyyar adawa ta ce tunda kun gado abin da wajen mu ne kuma mun ba ku kun gagara gyarawa, to ku dawo da kayan mu, za mu je mu gyara mu, mun san inda matsalar take kuma za mu gyara kayan mu. Ka dai tsokaci a kai wanda kuma akwai abin da ya kamata a ce ka ƙara faɗaɗawa dangane da yadda su musamman matsalar tsaro da ita APC take cewa ta gado shi ne daga jam'iyyar adawa.
Yawa. Kamar yadda kake faɗa, kake cewa ita abin nan jam'iyyar adawa tana cewa a dawo musu da kayansu. Magana ta kayan mu ma bata taso ba, saboda babu wanda yake da wani kaya. Kaya na wurin al'umma, kaya na wurin 'yan ƙasa. Idan suka ji sun gamsu da abin da ke faruwa, za su iya sake maimaitawa. Idan kuma suka ji ba su gamsu ba, za su iya canza sheƙa su koma inda su zaɓi wanda suke ganin su ne su fi iya zaɓen su. Ga kuma ma sababbin jam'iyyu wanda suke su ma ƙanana ne, wanda su ma sun fara tasowa a matakai daban-daban. Duk irin wayannan canje-canje za su iya faruwa. Dangane da sai abin da wato ita su al'umma suka yadda cewa sun gamsu cewa shine zai ba su mafi a'ala. To wannan kenan. Magana ta biyu, kamar yadda muke na fara gaya maka cewa nake nuna maka cewa ita irin wannan matsala idan ta taso, ni ban yarda cewa shi wannan matsalan tsaro abu ne na rana ɗaya ba, ko kuma na shugaban ƙasa Buhari ko kuma na Jonathan kawai. Shi kansa Jonathan ya gaji matsaloli daban-daban. Yanzu misali, idan za ka ɗauki maganar makiyayan nan da maganar insecurity da ake maganar herdsmen ko Fulani da suke yin kidnapping da abubuwa daban-daban. Idan ka ɗauki maganar Fulani kawai, ko ba gane ba, abu ne wanda yake ya ɗauki tushe tun ba yau ba. Akwai tun zamanin Babangida, kai tukuna ma za mu ɗauko tun zamanin su Sardauna Ahmadu Bello, akwai burtali burtali da ake amfani da su na wurin maganar masu kiwo da makiyaya da suke bi wurin kiwon shanunsu da sauransu. Sai aka zo aka zamanto mutane na karuwa, wato al'umma na bunƙasa, ana ta samun ci gaba. Ƙauyukan da da suka zama 'yan ƙananan ƙauyuka suka zo suka fara zama manyan garuruwa. Wannan burtalai da yawa suka zo suka zamanto garuruwa sun zo sun mamaye su, ya zamanto babu hanyar da za su bi. Sai ya zamanto Fulani nan idan suka taho da dabbobinsu, ko kuma in ce makiyaya idan suka taho da dabbobinsu, sai kaga sun ratsa ta gonakin mutane, saboda wannan burtulolin da aka ware aka ce wannan shine hanyoyin da ya kamata suna bi suna ratsa duk faɗin ƙasar nan, sai zamanto sun zama gari. To wannan garuruwa da suka zama sai ya zo yana kawo hamayya tsakanin su da manoma, saboda mutum ya gama shuka kayan amfanin gonansa, kawai sai Bafulatani ya zo da shanunsa ya zo ya shiga. Aka fara samun rigingimu irin wannan, aka yi ta ba ta kashi ta wannan ɓangaren kenan. In ka zo ka koma ta wani ɓangare kuma, su kamar makiyayan nan su kansu a rayuwa, tsarin rayuwarsu, sai ya zamanto an samu a gwamnatocin da suka yi tunanin cewa ya kamata su ma a riƙa ba su ilimi. Ba wai kawai don mutum yana kiwo ba, ai shi ma ɗan ƙasa ne, ya kamata a bashi wani dama da zai riƙa samun ilimi na boko, saboda shi ma ya iya aiwatar da rayuwa, ya samu ci gaba a rayuwarsa.
Ba lallai na yi kawai don kana makiyayi ba shikenan ɗanka ma dole sai ya zama makiyayi. Idan ya samu ilimi, zai iya zuwa ya zama likita, zai iya zuwa ya zama injiniya, zai iya zuwa ya zama ko meye ne a rayuwa. To amma sai ka ga wannan karatun da aka zo ana basu sai zamanto ya dishashe, an zo ma gaba ɗaya gwamnatocin da suka biyo baya ma wasu suka yi fatali da wannan abun, ba sa ba da kulawa da shi. To kaga wannan matsaloli guda biyu idan ka ɗauke su, su ne suka haifar da halin da ake ciki na yanzu. Me yasa? Kaga a rashin ilimi da kuma wannan matsala da ake samu na makiyaya da manoma, ana nan, ana nan, ana nan, sai makiyayan nan suka zo, sai masu manoman nan suka zo suna ƙoƙarin su riƙa faɗa da wayannan mutane. Sannan su kuma makiyaya suka zo suna samun matsala, sai a ce to shikenan, sai a kashe shanunsu, ko kuma wani lokacin ma a sace shanu. Sannan kuma misali a rashin yadda ƙasa ta koma, akwai criminals kala-kala har a cikin Fulanin, sai a zo haɗa baki sai a kwashe wa Bafulatani shanunsa. Ya kwashe shanunsa, sai ya zo ya gane cewa to a da me ake kwashe shanun nan? Ai da bindiga ake zuwa. To shi ma bari ya nemi bindiga yake ya kare kansa. Daga nan ana nan, ana nan, sai aka gane cewa a to ai abin da ma za ka iya samu da bindigan nan ma ba za ka samu ma har shanun ma ba su iya baka ba. Saboda haka wasu shanunsu suka kare, ba su da sana'ar yi, ka gane ko, ba kuma ilimin boko, babu na arabiya. Saboda haka kawai ya za ka rayu? Sai suka tunanin nasu jahilcin, sai suke tunanin cewa to tun daga bindiga nan kuma dama ai ba a damu da su ba, su an mai da su ƙauyawa, an mai da su kidahumai. Saboda haka sai suka zo suna amfani da shi wannan bindiga da suke amfani da shi da na maganin kariya, ya koma abin neman kuɗi. Kuma kar ka manta akwai matsaloli da suke fuskanta da suke ba ta kashi da mutanen, wato 'yan banga da alƙalan ƙauye. Duka wayannan matsaloli ne da suka taru shekara da shekaru ana da wayannan matsalolin, amma babu wanda yake mai da hankali a kansu, sai da suka zo suka zama babban matsala, kowa yanzu ya jakkata, abin ya zama to ya shafi kowa. Shine ake so a duba. To kuma a tsakani da Allah ne, gwamnatin tarayya ta Muhammadu Buhari har yanzu ban ga ta ɗauko hanyar da ya dace na wurin maganan magance shi wannan yanayi na tsaro na maganan ɓangaren Fulani da ake magana ba. Har yanzu ban ga sun ɗauko hanyar da lalle za a yi magance abun ya zamanto na dindindin ba. Sai dai a riƙa magance shi ana magana a zo kuɗaɗen da ake kashewa wurin maganar su makamai da sauransu. Saboda yanzu kai maganar makamai, na nuna maka ba wai rashin makamai ba ne, saboda inda makamai na maganin abun gabaki ɗaya da yanzu babu matsala. Amma abun ya wuce maganar makamai. Kuma in ka ɗauki kashi maybe 20 a cikin kashi 100 na kuɗin da ake narkawa a maganar makaman nan, da za ka aiwatar da su a wurin samar da ilimi da samar da wato asibiti da samar da wasu abubuwa na rayuwa ga wasu 'yan ƙauye da Fulanin nan na daji da sauransu, wallahi za ka ga canjin tsari. Saboda ni ina daga cikin mutanen da suke sauraron abin da wato Sheikh Gumi yake magana a kai, saboda ya je ya shiga dajin nan, ya yi magana da mutanen nan, ya nemi a matsayinsa na malamin addini ya nuna musu cewa shi ba mai hamayya ba ne, ya bai zo da wani makami ba, ba faɗa zai yi da su ba, ba cutar su ya zo ya ba, ya zo ya kawo gyara ne. Sun kuma saurare shi, sun gaya masa kuma matsalolinsu, wanda yake da gwamnati tana da niyya za ta iya zama da irin wayannan mutane wadda suka jibanci mutanen nan, zauna a ga menene mafita na yadda za a gyara abubuwan nan. Amma magana ka zo ka ce za ka riƙa harba bom ko a riƙa harbi ana kashe mutane, ana harba Fulanin nan, da mawa kake kana kashe wasu ma, wasu kuma suna tasowa. Ni na ga bidiyo.
Matsalar tana nan.
Matsalar kuma tana nan. Ni na ga bidiyo da ake yi wa yara training, ƙananan yara wadda ba su fi shekara 10 zuwa 11 ba, ana koya musu yadda za su yi harbi, yadda za su yi waye, kuma yaran Fulani ne. To yaushe yaran Fulani suka zama haka? Al'umma da gwamnatoci na baya su suka mai da su haka, wanda yake kuma dole a zo a dawo a gyara abun. Kuma ba da an gyara abun nan ba, ba zai taɓa gyaruwa ba. Haka za ta tafiya, a kashe wayannan, wasu su bullo a nan, a kashe wayannan, wasu su bullo a can. Kuma bayan Fulanin ma yanzu da yadda ake fama da talauci da sauransu, wasu ma za su shiga.
Ɓata garin.
Ɓata gari, wasu ba su ma shiga. Saboda me? Saboda suna ganin cewa abin da zaka samu a nan din ba lallai ba ne in kana wani aiki na Allah da Annabi zaka iya samu. Saboda haka dole sai an tashi tsaye. Gwamnati, idan shugaban kasa, duk inda aka san shugaban kasa, idan ka ce yau ka sa mutum ka bashi alhakin kula da ɓangare kaza, idan aka yi abu ɗaya biyu aka ga cewa an samu naƙasu a wurin shugabancin da kake badawa, a cire ka a kawo wani. Shine tsari. Wanda aka kawo ɗin nan, in ya ga abin da ya faru, shi ma ba zai so haka ta faru da shi ba.
Saboda haka zai tsaya ta tsayin daka ya tabbatar ya aiwatar da abin da ya kamata. Amma a ce misali an saka mutum a matsayi na irin wannan na maganar tsaro ko kuma na wani maganar alhakin kula da mutane ko taimakawa al'umma, sai ya zamanto an zo ana badakala, ana abin da aka ga dama, kuma babu wadda za a sauke, babu wadda za a gurfanar gaban hukuma ko wani abu, shikenan ta wuce, a yi ta asaran biliyoyin kuɗi.
To ta ina, wani hanya ya kamata a bi domin kawo gyara wannan matsala?
Shine nake gaya maka. Ba a zauna da masana wanda suka karanci abin nan, suka fuskance shi yadda ya kamata. Kar a tsaya a biye wa maganganu na 'yan jarida ko abubuwa da mutane suke faɗa a gefe.
To 'yan jarida me suke cewa?
Cece kuce. Cece kuce irin naku.
Na ba abin da ya faru a tsakanin al'umma muke ɗauka mu ga gwamnati.
Akwai irin cece kuce na misali na kaga misali yanzu ƙasar nan, kaga akwai abin nan ka yi shi a nan arewa, sai kaga 'yan jaridan kudu za su zo su ce ai za su kalubalanta. Yanzu misali, yanzu Buhari matsayinsa na musulmi dan arewa kuma Bafulatani, idan yayi wani abu, akwai shekara nawa aka yi ana cewa ai yaƙi mai da yaƙi ambatar Fulani su zama terrorist, ko kuma yaƙi ambatan bandits su zama a mai da su su ma terrorist ne su, saboda ai suna zargin cewa misali saboda Bafulatani ne dan uwansu, kamar yana tausaya musu ko kuma yana ganin kamar Yana kare su, kuma gane ba.
yana kare su.
To duk ire-iren irin wannan, in kana shugaban kasa, idan ka tashi ka yi abin da kake gani ka tabbatar shi ya dace. Kar ka tsaya kana biyo abin da wasu za su ce, saboda tana yawa a wurin gudun abin da wasu za su ce ɗin nan shine zai hana ka yin abin da ya dace.
Na'am, bari mu dawo ga baya ga batun maganar matsalar tsaro. Bari mu ɗauki abin shafi shi mataimaki na shi Bola Ahmed Tinubu, wanda ake ta cece kuce, ana ganin cewar a yanzu haka ana kishin kishin din ya iya ɗauko wato tsohon gwamnan jihar Borno, wato Kashin Shatima, domin wato mai gurbinsa da shi Kabiru Masari, wanda da ana ganin cewar zai je ɗauko ko irin su gwamna Nasiru El-Rufai na jihar Kaduna, ko kuma irin su gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano, ko kuma Bagudu na nan wato na nan wato Bagudu gwamna dai shi ma da dai makamantansu, wanda gwamnoni suna ganin cewa daga cikin gwamnoni ya kamata a ɗauko wani ya zamo mataimakin shi mataimakin Bola Ahmed Tinubu su yi takara tare. Kuma abun sai yake so ya canza wani irin hali kake ganin jam'iyyar ta iya tsunduma, musamman idan gwamnoni suka ja baya suka ce su ga matsayinsu?
Eto a su dai kowa dai da yake ƙasar nan da yake bin harkokin siyasar Najeriya, kasan cewa gwamnoni suna bada suna tabuka wani abu, wato a gudunmawar da suke badawa babu wanda zai iya ba da irin gudunmawar da suke badawa. Kuma shi kansa shi dan takarar APC din ya san wani irin rawa su gwamnonin suka taka wurin kasancewarsa da kuma nasararsa da ya yi a wurin wato shi zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC ko kuma primary election da aka yi. Ya san abin da gwamnonin nan suka yi, kuma har a dalilin hakan ne ma ya ba su dama ya ce to a tsakakanin su, kamar yadda muke samun labarai, cewa su fidda wadda suke gani shi ya fi dacewa. Amma magana ta gaskiya shine shi a irin wannan fidda wurin magana fidda dan takarar nan, dole ne za ku zaɓi wanda kuke ganin shi ne zai iya kawo muku nasara, wanda zai fi iya kawo nasara akan sauran.
To amma baka ganin shi Kashin Shatiman ya yi gwamna shekara 8 a jihar Borno, kuma yana majalisar dattijai ana damawa da shi, baka ganin cewa wataƙila iya kawo jam'iyyar nasara ta
Ba wanda ya ce ba zai iya kawo wa jam'iyya nasara ba, amma ana maganan waye zai fi iya kawo wa jam'iyya nasara. Kuma gane ba, na farko dai tukunna idan ka duba shi Kashin Shatima ya fito a wato ɓangaren arewa maso gabas, wadda yake shi ma dan takarar jam'iyyar adawa shi ma ya fito daga arewa maso gabas. Wasu za su iya ganin cewa kasancewarsu gaba ɗaya sun fito daga ɓangare guda, tana yiwuwa za su iya raba ƙuri'ar juna. Wasu kuma suna ganin cewa idan aka ɗauki ɗan takara daga wato arewa maso yamma, wadda yake ita ce tafi kowane wato ɓangare al'umma wadda suke ba da suke zaɓe, ko ba gane ba, a zaɓen da suka gabata ana magana cewa arewa maso yamma ta fitar da ƙuri'a miliyan 7 ita kaɗai. Yawa, saboda haka wasu suna tunanin cewa ka samu ɗan takara daga arewa maso yamma zai fi kawo alheri ga shi ɗan takarar. Saboda me? Saboda yawan jama'a da suke wannan wuri, idan suka ga nasu ne ko wanda yake shi ainihin wanda yake kusa da su, za su fi iya mai da hankali wurin zaɓen
Amma su ma arewa maso gabashin Najeriya suna kuka na cewar an bar yankin a baya, na cewar wasu manya-manyan mukamai yawanci an tattara su an mai da su arewa maso yammacin ƙasar nan. Ganin cewar ga shugabannin ƙasa har mutum biyu a wannan yanki din, ga Umaru Musa Yar'adua daga Katsina, sannan kuma ga ha yanzu dai ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Suna ganin yanzu lokaci yayi ne ko da ba su samu shugaban ƙasa ba su samu mataimaki ba. Ganin ya kamata a ce a dubi wannan koke nasu.
To, ni dai mutumin arewa maso gabas ne. Saboda haka ni ina da wannan tunanin nima, amma kuma a magana ta gaskiya, idan har kai ne dan takara kuma kana maganar cin zaɓe, ba wannan zaka duba ba. Shi dan takara ba wai yana duba wa maganan son zuciya ba ne ko kuma yana tunanin wa za a dadadawa. Ana maganar ina ne za a yi nasara. Saboda haka idan suka auna, suka auno, suka ga cewa zaɓen dan arewa maso gabas shine zai fi kawo musu nasara, za su zaɓi dan arewa maso gabas. Idan kuma suna ganin dan arewa maso yamma shine zai fi kawo nasara, ko kuma dan arewa maso tsakiya, tunda ita ma arewan ce kawai, gane ba, shi zai fi kawowa.
Shi zai Ai ita tana da shugaban jam'iyya arewa maso tsakiya.
Eh, duk da haka.
Tana da shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya.
Saboda haka wannan shine zai hana a ɗauko mataimaki?
To ana duba mukamai ta ko ta ina ne wanda ake samun daidaito.
Wannan ba shi ne hujja ba. Za su iya yi in suna so. Daga baya sai a daidaita a garin bawo. Amma wannan zaɓi ya rage gare su. Amma babban abun shine, in kana maganan wannan, yanzu Inyamurai sun taɓa yi rabonsu da su yi mulkin ƙasar nan, ka gane? Amma ai kaga ba su kama da wanda za su iya mulkin ƙasar nan kusa ba, a yadda tsarin siyasa su yake tafiya. Saboda haka abu ne na dubawa da aunawa da lissafi, a duba a ga ina ne za a fi kai gaci.
Na'am, to idan ka duba kowane shugaban ƙasa yakan zo da manufofinsa, wala Allah ko a rubuce ya tara manema labarai ya gaya musu, kuma ya tara dattawa ya gaya musu ga manufarsa nan, manufofinsa, idan Allah ya bashi shugabancin ƙasar nan farko ga abin da zai, ga abin da zai. Wanda idan ka ɗauki ƙasar Amurka kusan wato za ka ga ma'ana kominsu a tsare yake sama da shekara da shekaru. Duk shugaban ƙasar da ya zo bai zai kauce da kan wannan tsari ba, sai dai ya ɗaura akan inda ɗan uwansa ya ci gaba. Wanda abun haka ya bambanta ko da a jihohi ne, za ga kusan yanzu ne ma aka waye da gwamna zai zo shi ya samu wato aikin tsohuwar gwamnati ya ɗaura a kai ko kuma ya ci gaba. Da yawa idan suka zo su aka almubazzar, aka banzantar da waɗannan ayyuka ne, su ma su ƙirƙiro nasu sababbin ayyuka. Idan ka kalli ita jam'iyyar adawa, wanda shugaba na san cewar shi tsohon mataimakin shugaban Alhaji Atiku Abubakar yana da manufofinsa a rubuce, wanda yana ganin cewa idan Allah ba shi nasara, wanda har sai yanzu sauran jam'iyyun mu ba mu sani ba. A yanzu zaka ga cewar an jima ana cewa dan Najeriya, idan muka hawo muku mulki kuka zaɓe mu, za mu samar muku da tsaftataccen ruwan sha, za mu samar da asibitoci da wuraren shan magani da shan magani din, za mu inganta harkan tsaro, za mu samar da harka, za mu inganta harkan noma, sannan maganan harkan kiwon lafiya, sannan uwa uba maganan wutar lantarki. Babban abin da kuma shine magance wato samar da ayyukan yi. Idan ka kalli yanzu a cikin waɗannan jam'iyyu da suke ta nan, waye ne nashi ya fi kama da zai iya yin waɗannan ababe da na lissafo?
To a gaskiya shi wannan kundin abin nan, wato manufa, manufofi, na farko to tukuna tun kafin a zo ga kan maganan shi dan takara, ita kanta kowace jam'iyya tana da manufofin da take kudirin manufofin da take so ta aiwatar wa ƙasa kafin a zo ga shi dan takarar. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa babu wani ɗan takarar shugaban ƙasa zai wuya ka samu ɗan takarar shugaban ƙasan da bai da wannan manufofi. Ka gane? Amma maganar aiwatar, maganar kasancewa kana da manufofi a rubuce a takarda da kuma maganar aiwatar da wannan manufofi abu ne guda biyu wanda yake shine ya fi wahala. Kuma gane ba, aiwatarwan shine abin da ake duba da kuma kasancewar ka kai mai cika alkawari. To amma magana ta gaskiya, mu yanzu a ƙasar Najeriya, musamman ɓangaren arewa, abin da ya fi tsaya mana a wuya, abin da ya fi zama mana matsala fiye da kowanne shine maganar ɓangaren tsaro. Babu wata matsala, babu wani alkawari da za mana da zai yi man tasiri a wurinmu kamar maganar tsaron nan.
Ba ka ganin shi matsalar tsaron nan, ko da shugaban kasa shi ma da ya zo a wajen yaƙin neman zaɓensa ya yi wannan mutum magana zai magance matsalar tsaro, kuma gashi nan, ko kuma a cewa kwalliya ya biya kuɗin sabulu?
A kwalliya bata gama biyan kuɗin sabulu ba. An dai taɓuka abin da aka taɓuka. To amma abin da ke faruwa shine da aka zo da aka fara yaƙin maganan tsaron, lokacin ana tunanin arewa maso gabas ne.
Borno, Adamawa da Yobe, da ka gane, da wasu bangarori na, in fact, Borno, Adamawa, Yobe dai. Wannan jihohi guda uku su ne ake da ƙalubale sosai akan maganin tsaro. Sai kuma da shugaban kasa ya shigo, kawai sai ta balle kuma a arewa maso yamma, wadda ke yanzu wannan arewa maso yamma barnar da ake yi ta ninka abin da ke faruwa a arewa maso gabas. Na arewa maso gabar ya dan lafa, amma yanzu na arewa maso yamma shine ake fama da shi jiddan wala hairan. Kana gani abin da ya faru a yan watannin bayan nan, wadda jirgin ƙasa aka kwantar da shi, wadda yake an ce su ma wannan yan ISWAP ne suka zo suka aiwatar da wannan abu.
Inda suka fito suka karyata hakan su ma.
Yawa, to ana dai sa ran dai ba bandits ba ne. Saboda akwai wanda aka kama, wanda kuma sun fito yanzu suna magana da jama'a, kuma lallai sun tabbatar da cewa ba wai wannan bandits ba ne, yaran Fulani da suke zuwa suna tara hanya suna kidnapping. Wannan sun wuce wannan, sun zo da maganar cewa akwai mutanensu da aka kama, wadda gwamnatin tarayya ta kama su, lallai kuma suna buƙata a dawo musu da wannan mutane kafin su saki wannan bayan Allah da suka kama. So kaga kullum abin yana ƙara zurfafa ne, yana ƙara muni. Yau hanyar Kaduna zuwa Abuja, Abuja zuwa Kaduna ta zama matsala. Mutane in kana duk wanda yan uwansa, duk wanda ya kama wannan hanyar, yan uwansa sun yi ta tarar da di kenan, ana ta fargaba, sai inda aka ji ka sauka lafiya sannan hankali zai kwanta. Tattalin arziki dole ya samu barazana saboda irin wannan matsaloli. Yau a arewacin Najeriya mutane suna fama da matsalar shi kansa, wato noma yanzu yana samun ƙalubale, saboda za ka iya tafiya manoma, kana da babban gona da kake aikin nomanka, amma idan ka je za a iya sace ka a wurin.
Menene babban hasashenka na zaɓen 2023?
Na'am.
Menene hasashenka?
Hasashe na shine ina kyautata ba mamaki jam'iyyar APC ta ce za ta yi nasara.
Saboda me yasa ka faɗi haka?
Saboda kawai wasu alamu da na gani.
Kamar wani irin alamu ne masu kallo za su ya?
Daga maganar ɗan takarar da suka tsayar zuwa maganar wato a rashin cece kuce a cikin ita jam'iyyar da sauransu.
Amma kuma baka ganin cewar ita jam'iyyar har yanzu al'umma sun gaji da ita, kamar yadda kullum muke jiwa daga al'umma daban-daban suna ganin cewar sun gaga su sun ma da na sanin zaɓen ita wannan jam'iyyar, sun gaji da na'am.
Ai dukkan aikinka a lokacin da kake yin aikin ba lallai ba ne a kula da cewa kana yin aikin, sai bayan da baka nan ne.
To yanzu kana nufin cewar 'yan Najeriya za su gane muhimmancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a lokacin da baya nan?
Ba mamaki a wasu ɓangarorin za a gane. A wasu ɓangarorin, ban ce a duka ba. Amma ni na sa akwai ɓangarorin da za a duba za a ce kai, lallai wannan mutumin fa ashe ya yi ƙoƙari.
Za su yi kewansa.
Irin nasa, ƙwarai kuwa.
Za a yi kewan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayan ya tafi?
Sosai kuwa.
Na'am. To baya ga wannan.
Amma ba wai akan komai ba fa. Akwai ɓangarorin da za a ce kai, kaga yanzu muke ganin shugaba a wani ɓangaren. Amma a wani ɓangaren da ba za a rasa ba, dole za a ce gwanda kaga wani fa ashe ya yi ƙoƙari ba mu sani ba.
Na'am. To menene kiran ka ga 'yan al'ummar Najeriya?
Al'ummar Najeriya, ni abin da zan kira a gare su shine lallai ba wai maganar a da amma rage mai da hankali na maganar shugaban kasa. Ba wai shugaban kasa shine kawai maganar canji ba ko kuma kawo canji a tsarin rayuwar dan adam. Shi kaga maganar tsaro da waye da maganar tattalin arzikin nan, kaga daga kan kansilanka zuwa kan ciyaman na karamar hukumarka zuwa kan gwamna, kowa yana da nasa alhakin da ya kamata a ce yana bi muku. Wanda yake idan a ce ana samun shugabanci mai inganci a wannan matakan na saman ma ba zai dame ka ba. Ko ba gane ba? Duk da an ce an san cewa gwamnatin tarayya take da kusan kashi 50, ka gane, na ɗaya akan kashi 100, amma idan da ana samun shugabanci ta ɓangaren matakai na ƙasa daga 'yan majalisu, a samu ingantattun mutane masu nagarta wanda suka san abin da suke da ilimi, suka goge, suna zuwa suna wato wakiltar al'umma, da za ka ga saɓanin irin abubuwan da muke gani a nan. Amma ana samun wani lokaci so da yawa za ka ga wasu rubabbun mutane ne wanda suke zuwa su yi amfani da kuɗin aljihunsu wurin jawo ƙuri'o'i, ƙuri'a a zaɓe su. Idan lokacin zaɓe kawai ka tanadi wasu 'yan miliyoyi da za ka je ka sayi mutane, sai ka ga ka zo kana raba naira 2,000 ko 5,000, mutane suna zaɓen ka. Saboda haka a lokacin a yayin da ka samu kanka a majalisa, maimakon ka kare hakkin mutanen da kake wakilta, sai ka nemi ka me da asarar da kai ko kuma jarin da ka zuba A wurin sayan ƙuri'oyin nan sai ka mai da kuɗinka.
Na'am, to ranka daɗe, muna godiya sosai. Ga shi mun kwararo bayanai, ga kuma lokaci ya yi halinsa. Ina ganin za mu dasa aya a nan, alabashi don mun samu wani lokaci za mu ƙara gayyatan ka a karo na gaba, domin kuwa na san cewar masu kallo ba su ji daɗin cewar ba su shigo ba, musamman da kake ganin cewar jam'iyyar APC da kace da kai maganin cewar jam'iyyar APC za ta koma a karo na uku. Ina ganin wani lokaci insha Allah rabi za mu tattauna wannan. Masu kallo, duka duka anan za mu da sa'aya, inda kuma muke baku haƙuri na rashin baku dama shigo a cikin shirin. Wannan kuma ya biyo wani matsala ne da ya sha ƙarfin mu, amma mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin wani ganin sabon wani shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan da jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Muhammad Waziri Bello, wanda yake masani ne akan harkokin siyasa. Da fatan zamu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.